الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. جهنم يصلونها وبئس القرار. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار. صدق الله.
Takbir. Due to the time, it's not by our side. Inshallah, I will hand over the mic to the chairman of the occasion, the person of Malam Audi, to just introduce the high table and also Malam, so that Malam will just comment because we are against the time.
What introduction? Ni zan yi? Eh?
أعوذ بالله السميع العليم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا وبعد. السلام عليكم. On behalf of the Muslim Student Society, Kaduna Polytechnic Branch, I welcome you all to this important gathering, which is organized by MSS KPT branch, in which our Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmoud Gumi is expected to deliver a lecture on the topic immorality in the campus, or something like that. I cannot recall precisely, but I know it's almost similar to what I have said. Actually, I would like to commend the organizers of this program for the choice of the topic, because actually the topic is very apt, and it's not only apt, but it's also rhyme with the time in which we are living, particularly you students, when you are newly admitted into colleges and universities of higher institutions, you feel you have freedom, freedom quote and unquote, to do whatever you feel like doing. We should know wherever we find ourselves, we are Muslim first. We have to respect the law of Allah subhanahu wa ta'ala anywhere we find ourselves. We should forget about the so-called freedom or campus freedom. We have to fear Allah anywhere we find ourselves. So in view of the time, since we are starting far, far behind schedule, which is not of our fault, Malam is here, I'm also here, the representative of the rector was also here for almost an hour ago. So I know we're already taking much from part of our time. So actually, I don't want to spend much of the time because time has already gone. I will, even though it's not my duty, but I will assign to introduce the dignitaries in the high table. I will start with the Doctor Sheikh Ahmad Abubakar Gumi, which is the guest lecturer. Malam, you are welcome.
To his left is Dr. Attahiru Muhammad Abdullahi, who is representing the Rector of Kaduna Polytechnic, Dr. Suleiman Umar, who is unavoidably absent due to other engaging assignment. We have also have the Dr. Babagabi to my right, which is one of their patrons. Then the rest are part of the entourage of the Sheikh. So as I've said earlier, I don't want to take much of the time because time has already gone. I will like to hand over the microphone to the Sheikh, maybe who is expected maybe to speak for almost an hour. Is it an hour? So, or whatever that is there available. Samala, to further.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد. Okay, it's maybe it's better. It's airy.
Maybe you go there.
والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Before I start my lecture or little talk, I don't know how many of you here don't understand Hausa. They can raise their hand. Those who don't understand Hausa. So you all understand Hausa. So I think my lecture will be in Hausa. To, bayan gaisuwa ga manya wanda suke high table da ku kuma ɗalibai, na yi murna wannan gayyata da kuka mun, kuma na yi murna da topic da kuka bayar wanda yake maganan morality in Islam in contemporary times, ba kawai a campus ɗinku ba, throughout. Yawanci in na samu invitation daga students, ina so in yi honoring ɗin shi, domin ku ne manyan gobe. When President Jonathan was attending lecture in zoology in a university in the south, because he graduated as a zoologist. When he was attending those lectures, he never in his wildest dream. Kuma ku yi haƙuri, zan haɗa da turanci kaɗan. Lokacin da President Jonathan yake karatu a wata university a can South South, bai taɓa tunanin wata rana shi ne zai zama shugaban Najeriya ba. Bai zo kan shi ba. Kun ga ba a rena ɗalibi, ba a rena ɗalibi. Domin ɗalibai baka san iyakan inda za su je ba, ba wanda ya san gobe sai Allah. To zai yiwu ku ji wata kalima mai amfani wanda za ta amfane ka rayuwarka gaba ɗaya. Shi yasa in ɗalibai sun ce suna so a yi musu wa'azi ko lecture, irinmu da muka san me mahimmancin ɗalibai ba ma ƙi. Maganan da za mu yi shine morality, an mai da shi zuwa Hausa shine ɗabi'a, ɗabi'a mai kyau, halaye masu kyau.
To shi musulunci gaba ɗayan shi duka, daga alif zuwa ya, from A to Z, duka ya zo ne don ya gyara ma mutane halaye. Shi yasa hadith Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, "Bu'istu li utammima husnal akhlaq." Allah ya aiko ni don in cika halaye na ƙwarai. Saboda haka musulunci kullum yana koya wa mutane halaye na ƙwarai. In an ce ka yi azumi don ya ƙara ma taƙawa, kuma ka san yadda halin faƙiri yake. In an ce ka yi sallah, waqim salata li dhikri, ka tsayar da sallah, ka tuna Allah, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wal baghi wala dhikrullahi akbar. Sallah na hana alfasha da munkar, shi ma dai halaye. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tuzakkihim. In ka ba da kuɗi sadaka, yana tsarkake ka, yana ƙara ma hali mai kyau, domin in ka ga mai buƙatar abu kai ma ka ɗauko ka bashi, yana sa maka tausayi. Musulunci duka gaba ɗaya yana koyar da halaye na ƙwarai. Saboda haka wani hadis na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, in kana son ka san matsayin mutum wurin Ubangiji, to ka ga me mutanen kirki, me mutanen kirki aka ce, ba kowa da kowa ba, ya suke yabon shi. Inda za a zo anguwa ana neman wani mutum, a ce sunan shi Ibrahim, a shiga anguwansa a ce, da Allah muna neman Ibrahim kaza, sai ka ji an ce, kai, me haɗa ka da wannan mutumin? Mutumin banza. Wannan yabo ne ko zargi? Yabon shi ake ko zargin shi? Zargin shi ake ko? To haka yake wurin Allah. Haka yake a wurin Allah. Na mance ina polytechnic ne fa. Komai naku is technical. To in za a zo anguwa ana neman Malam Musa, sai aka ce, kai, mutumin kirki. Wane mutumin kirki, ga gidan shi can. Wannan yabo ne ko zargi? Yabo ne ko? To haka yake wurin Allah. In aka zo anguwa ana neman wata yarinya student, a ce Zainab, sai daga cewa Zainab so so so, me zai haɗa ka da wannan? Me zai haɗa ka da wannan mata? Wannan yabo ne ko zargi? Zargi ko? To haka take wurin Allah. Amma da za a zo wata, ita ma Zainab, Zainab so so so, yaya take? Oh, yarinyan kirki, yarinyan kirki, mai kama kanta. Kun ga wannan yabo ne ko ba zargi ba? To haka take wurin Allah. Saboda haka yanda ake yabonka amma mutanen kirki, haka mutum yake wurin Allah. Yanda ake zargin shi amma na mutanen kirki, haka yake wurin Allah. Shi yasa wata rana wuce da jana'iza da gawa, sai mutane suka yabe ta. Sai manzo Allah ya ce, tabbat Lalle ya tabbata. Aka wuce da wata gawa aka zarge ta, Annabi ya ce tabbat, lalle ya tabbata. Sai mutane suka ce an wuce da wancan gawa an yabe ta kace ya tabbata. An wuce da wata kuma ka zarge ta an ce ya tabbata. Sai ce wannan da aka wuce kuka yabe ta tabbat ya ne aljanna ya tabbata ga wannan gawa. Wadda ta wuce kuma kuka zarge ta lalle wuta ta tabbata ga wannan. Domin me Allah sai Annabi ya ce antum shuhada Allah ala al-ard. Ku ne masu shaidu na Ubangiji a duniya. Saboda haka abinda mutane ke faɗa game da kai na alheri in mutanen kirki ne shine record ɗin wurin Ubangiji. Kun ga kenan ku gyara halayenku. Halayenka ya zama na kirki. Ku zama kuna mu'amala da mutane da yadda ya kamata na alheri. Shi yasa Allah ya ce wa qulu lin nasi husnan wa alaikum assalam. Ku gaya wa mutane abin da yake alheri. Mu'amalanka da mutane ya zama kullum na alheri ne. Wannan mu'amalan nan a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum zai samu lada, ladan mai sallan dare, ladan mai azumin rana, zai samu wannan lada, zai kai wannan daraja da halaye masu kyau. Saboda haka wannan wa'azi ne gare ku, kuna students, ku ɗauki halaye masu kyau. In an ce kuma hali mai kyau, akwai abubuwa da ake halaye suka kunsa. Na farko shine mutum ya yanka jin kunya. Kunyan nan da kuke gani, alhaya. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce li kulli dinin khuluq wa khuluqul islam alhaya. Kowane addini yana da halaye. Halayen musulunci shine kunya. Ya zama kana jin kunyan a ce kaza, an yi kaza ko kaga kaza. Kunya kuma kunya alamun imani. Wata rana manzo Allah alaihi salatu wassalam yana wucewa sai ya samu wani mutum na koya wa ɗan uwan shi jin kunya. Sai Annabi ya ce da'ahu fa innal haya min al iman. Ka ƙyale shi, ba sai ka koya ma mutum jin kunya ba, domin jin kunya daga imani yake. Saboda haka duk abin da zai ƙara ma mutum imani shi zai kawo mishi jin kunya. In kuma ka ga rashin kunya da batsa, fasikanci, abu ɗaya ne, imani ne bai da kyau. In akwai imani akwai kunya, in ba imani ba kunya. Saboda haka abin da ke samun wannan al'umma yanzu na rashin kunya, rashin ɗa'a, rashin ɗabi'a da bijirewa ba wani abu ba ne, imani ne ya yi rauni. To ta ya za mu yi? Shi ne sai mu yi abubuwan da ke ƙara ma mutane imani. A nuna musu addinin nan fa akwai abin da ake kira ihsan. Ihsan addini shine an ta'budu rabbaka ka annaka tara fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Kullum ka saka Allah a gaba, ka san cewa fa Allah na ganin ka in kai baka ganin shi. To in kana yin abu don Allah, komai za ka yi ka yi shi don Allah, to za ka ga Allah ya ƙara maka imani, ya tsare maka halayenka. Saboda haka mu koyi kunya ta hanyar inganta imani. Na biyu kuma at-tawadu. At-tawadu'i shine kaskan da kai. Kakka zama mutakabbir, mai girman kai.
Domin girman kai, ko ana cewa alkibriya ridai, Allah na cewa girman kai fa ba na halittun shi bane. Girman kai tufa ne na Ubangiji. Duk wanda ya munaza da Allah kuma, Allah zai kaskantar da shi. Mu cire girman kai. Ku kai students ne, kai bai kamata ma kai wani girman kai ba. Girman kai me za ka yi? What do you have? Saboda haka girman kai kai hana ka tambaya, question. Girman kai kada ya hana ka mu'amala. Kai ka ce ai ku seniors ne, ba za ka yi mu'amala mai kyau da wanda suka zo sababbi ba, freshers, green. Ku cire girman kai, ku ɗauke su your junior brothers. In mutum ya zo sabo, take him as your junior brother, take him through all the difficult stages na karatu. Abin da ake require, ake bukata kenan. Bayan tawadu'i, wato kankan da kai, akwai abin da ake cewa amana. Amana tana cikin halaye. Shin muna rike da amana? An ba ku homework, kowa je ya yi research da kanshi. An samu ɗalibi ko ɗaliba wanda yake suna da ƙwazo, suna aikin, amma an samu wani ɗalibi, very lazy student, sai zai ce ka bani homework ɗinka in copy. In ka ba shi, ba taimakon shi kake yi ba, domin nan kai da shi baku da amana. Ta yaya za ku san baku da amana? Lecturer ɗin da ya sa ku aikin, kun yadda ku gaya musu cewa na yi ne na ba wannan? In ba zai yadda ba kenan ka ɓoye, ashe ba amana. Mu riƙe amana. Babu gish, babu satan ansa a jarabawa. Gara kai failing da amana da ka ci jarabawa da cuta. Domin in kana da amana, in kai failing, ka san jarabawa Allah ce, za ka sake repeating. Amma ka ci jarabawa ta hanyar rashin riƙe amana, ka fito ka zama abin da za ka zama da ba qualification. Shi ne muke fama da shi a duniya yanzu. Ko ina ka kwankwasa, mutane half baked, ba proficiency, ba ƙwarewa, ba expertise. Don me? Duyi atil amana, duyi atil amana. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ke tambayan shi mata sa'a, yaushe ne tashin kiyama? Yace za duyi atil amana, in aka tozartar da amana. Yace wa mata wa ma diya'uha, me tozartar da amana? Yace idza suwida al-amru ila ghairi ahlihi, wanda bai dace ba a bashi shugabanci. Don kaga wanda bai dace ba ya zama shugaban mutane, it means duniya ta zo ƙarshe. Ku duba America, a convicted felony, mutum a standard na America is a criminal. An kai shi kotu, an yi convicting ɗin shi as a criminal. Yau this same man is the leader of a great nation, leader of a great nation. As for Nigeria, ba zan so yi magana Nigeria ba, domin kun ci taliya ne shi sa, ko ba ku ci ba? Kun ci taliya. So wanda ya ci taliya before election ba zai ci ba after election. Look at Saudi Arabia, gari based on Islamic principles, Islamic morality, Islamic anything Islam. The grave of the Prophet is there. Kaaba, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Makkah.
Kaaba is there, everything is there, scholars everywhere. Even in kaga ɗan sanda a Saudi Arabia is a scholar, because throughout his training there is a curriculum wanda ke teaching in shi to be well versed in Islam. Whether you are a soldier or a policeman, gari dai the way you like it. But whoever has seen recent developments in Saudi Arabia will know that the world is coming to an end. The world is coming to an end. Concert, musical concert in Saudi. And other things I don't have to mention. Scholars imprisoned. Amma ɗan ƙwallo yanzu ya fi daraja ma akan malami addini. What are all this leading us to? Suna nuna mana cewa fa su widal amru ila gairi ahlihi, wanda bai dace ba ya zama shugaba. Ku riƙe amana. You don't know what you are going to become. Duk inda kake ka riƙe amana, wannan ya shika guzurin rayuwa. Cikin abubuwa kuma na halin college, sai na samu admission Kaduna Polytechnic 1976. I don't know where are you people in 1976. To na samu Kaduna Polytechnic, then sai ga admissions ABU Zaria ya fito, SBS. So I chose SBS. Amma in a normal developed country, SBS is not better, ABU is not better than Polytechnic. Do you know why? In a normal situation. Domin Polytechnic makaranta ce tana koya maka ilimi, practical knowledge, tana koya maka skills, how you can add value to the society. Amma university fa theoretical knowledge ne. To our emphasis on theory, we have more than how many universities in Nigeria? People are putting more emphasis on theoretical knowledge. Shi yasa in ka fito za ka samu injiniya motar shi ta lalace yana neman mechanic. Za ka samu doctor, medical doctor, ya samu wani disease, he's thinking about going to Egypt or India. Why can't we do it here? Domin the technical part of knowledge ba mu damu da shi ba. Almost complete neglect on wannan abin da ke yi. To haka musulunci yake. Musulunci yana da theory kuma yana da practical aspect. Practical aspect shine al-ihsan, shine knowledge, shine wato akhlaq, halaye. Za ka yi haddace Qur'ani, ka haddace hadisai, amma baka da hali, to duk wannan theory da ka je ba bai da amfani. You can have a PhD in anything, mechanical engineering, amma baka da technical skill and know-how, you'll not be useful to the society. So kunga, when we are talking about morality, we are talking about in a comparative analogical way. It's what this institution is about, Polytechnic. But how much support muke ba polytechnics? How much? Very little as compared to other.
How much effort do we give? Abin nan da kuke is very important, shine rayuwar al'umma. Because ku ne ya kamata ku zama a can waje kuna taimakawa in whatever field kuke da shi, in industries, kuma kusa abin da industry yake yi yana ƙara employment, yana rage talauci a ƙasa. To duka an yi wayannan polytechnics for this reason, for the technical and practical aspect of knowledge. To haka musulunci yake. Za ka iya yin theoretical, ka haddace Kur'ani, hadisai, ka san su, fiqh, amma in practically baka da akhlaq, baka da halaye mai kyau, to musuluncinka, to kalmar shahada za ta taimake ka, amma dai ba yadda ake so ba. Amma wanda bai da iliminka amma yana da halaye mai kyau, kamar yadda na gaya muku hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce za a zo mutum mai halaye ya samu darajar mai azumi, mai sallah gaba ɗaya, domin mai halayen shi. Wani wuri kuma ya ce halaye na kirki su ne suka fi nauyi a skeli ranar tashin kiyama. Kun san ranar tashin kiyama ibadar da kai, sallah da kai, azumi da kai, sadaka da kai, duka za a sa scale. Sai Allah ce fa amma man thaqulat mawazinuhu fa ulaika hum fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya. Wanda mizanin shi ya cika, to wanda yana cikin isha radiya, rayuwa wadda aka yarda da ita, wato dan aljanna. To me yake sa mizani yayi nauyi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce athqalu shay ala al-mizan huwa husnul khuluq. Halaye na kirki sun fi nauyi a mizan, ba sallah ba, azumi ba, hajji ba, ba sallah. Saboda haka ku gyara halayenku, ku zama misali ga wayansunku. Sannan kuma in shugabanci ya zo hannunku, ku riƙe wayannan abubuwa na halaye, ku riƙe amana, ku daina girman kai. Domin problem ɗinmu shine yaro ya fito from a small background, ya yi karatu, ya zama wani abu, so yanzu shi kuma sai ya ce zai canja abokai, ya yi arziki, ya yi kuɗi, ko ba zai koma ƙauyensu ba ya taimaka wa mutane. Duk muna gani irin wannan abu. Ba yake kawo wannan rashin tarbiyya. Saboda haka ku riƙe amana, ku riƙe kunya, haya, har dai ku mata. Kun ga matan TikTok ko? Matan TikTok society ne ke pushing ɗinsu suna yin wannan abubuwa. Why? Akwai talauci a ƙasa. Talauci. So Allah ya zo da wani abu, social media. Duk lokacin da kake da masu kallo, the more you have viewers, in abu is monetized, the more money you get, ko? So yarinya zaka ga masha Allah tana kan halayenta masu kyau, neman kuɗi zai sa ta buɗe Instagram da wani kuma mene Instagram ne ko wani TikTok. To a hankali a hankali sai ta gane the more she gets viewers, the more money she has. But za ta yi realizing in suna fasikanci, suna yin abin da bai dace ba, shine more people will look at them. So kun ga talauci ya yi leading ɗinsu into fasadi da kuma yin abin da they will come to regret later. Yaushe ne mace za ta yi regretting? Later in her life. Duk abin da kika sa internet, internet doesn't forget. Duk abin da kika sa internet, one day, even your children, your grandchildren will see it. So yanzu muke kare bayani. Kullum in an ambaci mutum, a ambace shi da alheri. In an ambace shi da alheri, to haka yake wurin Allah. To kin zo kin saka internet abubuwan da daga baya za ki zo kina jin kunya dan wani sayan kuɗi yan kaɗan.
Duk namiji da zaki aura ya zo ya ta surfing internet, sai ya gan halin ki a internet irin matan banza misali, kin ga ke losing good husband. Sannan 'yan kuɗin da zaki samu ba 'yan kaɗan ne akan professional life ɗinki. Ko ma me kika zama professional life, mace mai ladabi, mace mai kirki, ta samu miji na kirki, ta yi training zuriya mai kyau wanda za su yi mata addu'a ma sun mutu. Kin ga dan neman wani ɗan kuɗi ɗan kaɗan mutum zai destroy life ɗin shi, ya destroy life ɗin ma offspring, ya zama kai yaro ma yaro na ca yana jin kunya a ce wannan uwar shi ko wannan uban shi. Kuma it applies to maza su ma, domin mun lura TikTok ɗin nan har akwai maza za ka same su ba su da halayen ƙwarai, domin suna getting wai suna yin content. The more content you have, the more viewers you have. Su ta yin abubuwa wanda su ma daga baya za su zo su yi regretting. So ku sani fa, wannan life ɗin rayuwa ce wadda ƙaramar rayuwa ce. Kada ka yi abin da daga baya ka zo kana regretting. To yanzu akwai zamanin da yake recording, yana recording everything you do. So don't mess up your life because of juvenile delinquency. Ku tsaya da halaye na ƙwarai, ku yi karatu. Sannan abin da nake so ƙara faɗakar da ku, yara da yawa suna zuwa, "Please, ina son letter of recommendation, ana ɗaukan aiki wuri kaza, I need your assistance, help me." To kawo certificate ɗinka. If they bring their certificate, sai ka ga yawanci in degree da za ka ga suna da second class, 2-2 ko nan polytechnic may equivalent to 2-2 2, eh? Eh? Lower credit, lower credit. Yani mun saka makaranta ne ka zo ka yi 3-4 years, ka zo da lower credit. Ka zo makaranta ne don ka yi karatu, ka zo da upper higher credits, whereby in ka fito you don't need recommendation from anybody. Everybody is looking for you. Duk wanda ya fito daga university, papers ɗin shi are correct, ba ma Nigeria ba, ba Nigeria kaɗai ba, zai samu admission in higher institutions all over the world with scholarship. So why don't ku ɓata rayuwanku, ku tsaya ku yi karatu, mu same ku kullum kuna in the higher echelon of academia. Kar ku ɓata rayuwanku, because this life is transient. Yanzu yanzu na za ku je kun yi graduating. Saboda haka ku riƙe halaye. Halayen nan su ne a addini, halayen nan su ne a kowane abu na rayuwa. Zama kun zama da mutane lafiya, kun yi achieving your success, then you come out ku zama shugabannin mutane, domin al'umman nan muna neman mu fara breeding shugabanni wayanda za su zo su taking over from this kind of leadership da muke fama da shi a yanzu. Amma tun yanzu ne ya kamata mu fara training ɗinku. Kun ga honeybee, honey ɗin nan da take yi ba ta yi ne wai don ku mutane ku zo ku sata ku sha ba. Honeybee is a nutrient, abinci ne for their own children. They are nourishing their children, training their children, educating their children. Honeymoon. So we should not neglect children. We should not neglect our students, because the more we approach them, the more we teach them good mannerism, morality in education, morality in all their work of life, okay, the more successful this nation will be. So we depend on you people. So don't waste your time on useless, trivial issues, just looking for a temporary pleasure of life, when ahead of you is a full life, whereby you will be an example for others, whereby you will add value to the society, whereby you will help this nation to come up out of its ignorance, its poverty, with the increase of crimes everywhere out of ignorance of this population.
Yanzu a nan, tun ɗazu aka ce mu 5 minutes nake da, I will stop here and give the microphone to the chairman of the occasion. Thank you very much.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Malam, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. My brothers and sisters, mun ji wannan takaitaccen jawabi mai matuƙar muhimmanci daga bakin malamin wanda ya mana bayanin a taƙaice, amma idan mun koma gida mun zanna muka yi tunani, wani abu ne wanda za mu yi ɗauki ma'awoyi kayan mu fahimci abubuwan da ya bayani a kai. Ya compressing mana, ya gaya mana mai ake nihi da morality. Morality a Hausance a taƙaice na nihin kyawawan ɗabi'u, wanda kuma wannan dama shine musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ya aiko shi ba illa dan ya cika wayannan kyawawan ɗabi'u. Don haka idan ka ce wannan abu su ne musulunci, to su ne musulunci. Kuma sannan malam ya ƙara mana bayani ɗaya bayan ɗaya. Wa'annan kyawun ɗabi'u menene idan ma ban fahimce su ba? Na farko dai akwai imani, wanda shi shine ginshiki. Duk ayyukan da mutum zai yi in ba imani, to babu foundation, kayan gini ne a iska. Na haka malam ya fara kawo mana maganar imani, sannan kuma biyo da waɗansu maganganu wanda suka ƙunshi tawali'u, amana, modesty da kunya. Wayannan su ake nihi da kuma wasu abubuwa su ne suka ƙunshi abin da ake nihi da morality, waɗanda idan muka gyara za mu zama abin sha'awa ga wajen abokan zamanmu, kuma za mu zauna lafiya da 'yan uwanmu. Duk wannan rikice-rikice da ake ta fama da su na siyasa, na rashin tsaro, na tattalin rashin, na lalacewa tattalin arziki, duk za ka iya dunkule su a kalma ɗaya akan immorality ne ya kawo su. Inda da amana da gaskiya, ai wani ba zai je ya kama wani bai shige daji ya waya ce sai an bashi miliyan 10. Ko haka za ta faru? Haka ba zai faru ba. Sannan shi wanda ya din, in ka bincike shi, watakila shi ma akwai wasu abubuwa da aka yi mai wanda suka ingiza shi na rashin adalci har ya ɗau matakin da ya ɗauka. So kaga da kamar da nake ce mana a takaicen takaitawa, inda za mu gyara halayenmu kamar yadda Alƙur'ani da hadisi suka yi koyi, da za mu zauna zama lafiya a cikin al'umma, tsakanin mu musulmai da ma wanda ba musulmai ba, kuma za a samu ci gaba na tattalin arziki. Kaga yanzu abubuwa sun lalace na musamman ɓangaren tattalin arziki. Me ya kawo shi? Rashin gaskiya, corruption, sace-sace. Akwai mutum da wanda ya mallaki wanda mutum miliyan 1 za su amfana da shi. Ok, to masha Allah. To a taƙaice dai wayannan abubuwa su ake nihi da morality, wanda idan kuma mun gyara su za mu zauna lafiya. Mun gode ma malam, muna mashi fata alheri. Allah ya ƙara mai lafiya, Allah ya ƙara mai tsawon kwana, kuma Allah ya ƙara mana fahimta baki ɗaya. Ban sani ba ko daga high table akwai wanda zai yi tsokaci. To idan babu, za mu ba malam uzuri. Kamar yadda muka sani, malam mutum ne na jama'a, mutum ne wanda yake da uzurori. Gaskiya duk minti ɗaya biyu da ya wani wuri wasu aka hana, aka zo aka yi muku. Na haka malam mun gode, Allah ya saka da alheri. Muna fata kuma a duk sanda muka kwankwasa kowa za a buɗe. Allah ya saka da alheri, Allah ya mana jagoranci. Allah bai shi idan akwai tambayoyi ko ba malam ya tafi, akwai waɗanda za su amsa, dan abubuwan da aka yi ba wasu technical abubuwa ba ne. Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya mana jagoranci baki ɗaya. Masha Allah.
A shi ne ce, ai shi kenan ko malam zai iya wucewa. To shi kenan. Bayan ya tafi sai me kuma?
Sai contribution na haƙi.
Bayan ya tafi. To shi kenan.